Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne 10 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1443 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 17 ga watan Oktoba na shekara ta 2021. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemu, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 8 shafi na 526, yake cewa wasu daga cikin magabata, ba'du salaf, yana cewa duk wanda zai ji tsoron Allah to ba zai buƙaci komai ba ya rasa. Duk wanda zai ji tsoron Allah ba zai buƙaci komai ya rasa. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin zai yaye musu duk wata damuwa da za su shiga cikinta, zai yaye duk masu tsoronsa, masu kiyaye dokokinsa, ya yi musu alkawarin zai yaye musu duk wata damuwa da suka, zai kuma azurta su ta inda ba sa zato. Ce saboda haka zai kawar musu da abin da zai cutar da su, zai kuma samar musu da abin da suke buƙata na amfanin kansu. Wanda ya ce sai ce wanda duk ya ga hakan ta ƙi samuwa gare shi, wato yana cikin damuwa ba a yayi masa damuwarsa ba, ko yana cikin buƙata bai samu bukatarsa ba, to ya ce lalle a cikin taƙawarsa akwai wata matsala. Fa inna fi taqwahu khalalan. Saboda sai ya tuba ya yawaita istighfari, falyatub falyastaghfirillah, falyatub ila Allah wastaghfirhu, ya tuba zuwa ga Allah ya nemi gafararsa. A Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ishara zuwa ga fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh.
Allah subhanahu wataala ya ce duk wani wanda ya wato ya kiyaye dokokin Allah, man yattaqillaha, duk wanda zai kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoronsa, ya yi abin da ya umarce shi, Domin Allah ba alkawari ya karya. Wani subhanahu wataala yana cewa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alkawari. Ma'ana Allah subhanahu wataala bai taba yi wani alkawari kuma ya saba. Gashi nan alkawari yayi, wa man yattaqillaha, sauraka na kira ce fi siyaqi shart, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duka wanda zai ji zai yi takawa, to Allah zai sa masa mafita. Ce to in ka ga ya kasa samun mafita kuma ya kasa samun arzikin da yake buƙata ke nema, imani su kiyaye dokan Allah, da sun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa. Allah yana gaya wa ahlul kitab cewa law annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti sai azarta su da su. To kaga wannan alkawari ne Ubangiji yayi na dukkan wani wanda za su tsaya akan biyayyar Allah subhanahu wata'ala za su samu wannan. In kuma sun rasa, to su koma ga istighfari, su koma ga tuba zuwa ga Allah, su gyara halayensu, su gyara tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala, sai su ga canji. Allah subhanahu wata'ala a gurare daban-daban ya nuna cewa idan har mutane su da su istighfari da tuba zuwa ga Allah da gyaran halayensu, to Ubangiji zai azarta su. Allah ya ce alistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Matti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Ku nemi gafarar Allah, ku tuba zuwa gare shi, sai ya ji yadda ku daɗi har zuwa wani lokaci da aka riga aka ƙayyaje muku, wata zuwa ƙarshen rayuwarku. Yumatti'ukum mata'an hasanan, ya ji yadda ku daɗi. Jiyar da mutum daɗi shine ya fita daga cikin damuwa kuma ya samu buƙatarsa, shine jin daɗi. Idan mutum zai rayu cikin damuwa kuma buƙatunsa ba sa biya, wani babu maganar jin daɗi. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, sannan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Duk wani wanda yake da wata falala, Ubangiji zai bashi falalarsa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala Sai ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala zai gafarta musu zunubansu, sannan kuma ya jinkirta su har zuwa ga wani ajali ƙayyadajje. A cikin wa'azin da yake musu, faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce mutanansa, ku nemi gafarar Ubangijinku, lalle shi mai yawan gafara ne, Ubangiji mai yawan karɓar tuba ne. Duk za a tuba Ubangiji zai karɓa. Babu wani wanda zai laifi ya tuba zuwa ga Allah, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Wani la ghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ce ni mai yawan karɓar gafara ne. Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu la ghafurur rahim ghafirudh dhanbi. Allah ya sifanta kansa da karɓar tuba, wallazi yaqbalu at-taubata an ibadihi. Allah shi yake karɓar tuban bayansa. Inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl. Allah na shimfiɗa hannunsa da daddare da wanda ya laifi da rana in ya koma ga Allah ya tuba, Allah ya fi masa. Ya shimfiɗa hannunsa da rana domin wanda za su yi laifi da dare su tuba, Allah ya fi musu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala koyaushe karɓar tuban bayan sa yake masu ƙar za su tuba su koma gare shi. Ce to ku nemi gafara ubangijinku, innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara, zai saukar muku da ruwan sama na mako. Ma'ana a salilin neman gafararsa da tuba zuwa gare shi za ku samu wannan arziki. Wa yamdulkum bi amwalin wa banin, zai ba ku 'ya'ya, zai ba ku dukiya, zai ba ku 'ya'ya. Aka fara faɗar dukiyar masa na 'ya'ya, domin aka ce 'ya'ya ba a faɗi dukiyar ba mutum sai tsorata, ya zai riƙe 'ya'yan? Ya ce to zai baka dukiyar sannan ya baka 'ya'ya. Banin wa yaj'al Da cewa yayin da za su tuba su koma ga Allah to kuma za su ga canji. Saɓanin kafirai, su kafirai Ubangiji yana musu talala ne da ni'imarsa, yana musu talala da ni'imarsa, sai su kafirce musu sai ba su ni'imar. Cewa laula an yakuna an-nasu ummatan wahida ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqfan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un. Mutane kasu zama akan addini guda ɗaya mana kafirci, To da wanda ya kafircewa Allah sai mu sanya mu gidajensu rufi na azurfa, mu sanya musu matattakala ta azurfa, mu sanya musu abin kwanciya na azurfa na kyale-kyale. Mu ba su tarin dukiya ta azurfa wa zukhrufa. Allah ce in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Ce amma wannan duk jin daɗin rayuwar duniya ne, kyakkyawan ƙarshe na ga masu takawa. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce ban yi wa kowane kafiri haka ba. Allah ce ba dan ba dan ba, to da duk wani kafiri da zai kafirce mun sai ni kuma in buɗa masa duniya. Ba shi duniyar. Kamar da ce falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah ce falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka manta wa'azin da aka yi ta yi musu, suka zo suka manta da shi, suka watsar da shi. Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu kofofin komai. Ya zauna komai suka dosa sai ga suna samun nasara ga ci gaban rayuwar duniya, ana ta samun abubuwan sauƙaƙe rayuwa. Amma lokacin da kamun mu ya zo kuma gatata sai ya kama shi, sai ya matse shi don ya farka, don ya farfado. To wannan shine sunnar Allah a cikin halittarsa. Wannan sunna ce ta Ubangiji, sunna ce ta Ubangiji. Idan kada mutum ya ce to ya in dai kafirci ne yake sawa ana shiga matsala, ya aka yi ga kafirai nan mun ga su ne yanzu ma suke da duniyar gaba ɗaya, su suke da kaza, suke da kaza, sai a gaya masa to Alkur'ani ai ya gaya mana shi kafiri Ubangiji subhanahu wataala yana masa talala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah yana cewa nan gaba in ya tashi kama su ba za su ji da daɗi ba, amma zai ta ɗaga musu kafa, zai ta musu talala. Kai kuma mutum da ka yarda da Allah, Ubangiji ba zai barka ka ci gaba da abin da kake ba, sai ya dan matse ka. Wannan matsar da za ta yi sai ta saka farfado. Shi ga mumini daga ya shiga cikin damuwa da takuruwa sai ka ganshi yana kiyaye sallah, sai ganshi a masallaci, sai ganshi addu'o'i, sai ganshi karatun Qur'ani, sai ganshi, saboda da ya ji matsuwa zai koma ga Allah. To kaga wannan hikima ce ta Ubangiji. Inda a ce shi ma din aka daga masa kafa to ya gama halaka, ya gama halaka, dan ba zai gane kuskuren da yake ciki ba. Amma da zai ji dan matsuwa ko ya take, to sai kaga ya fara tunanin me yake yi wa Allah, ko me yayi, ko kuma ya zai ya tuba ya gyara. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa in mun ga ba ma samun abin da muke nema, bukatunmu ba sa biya, to mu sani cewa babu shakka akwai wani abu tare da mu wanda yake buƙatar mu Mu tuba zuwa ga Allah. Shi ne abin da yake cewa in ka ga baka ga abin nan da ya faɗa ba na biyan buƙatar ka, na yaye maka damuwarka, to ka sani cewa a cikin taƙawarka akwai khalal. Saboda Allah ba zai alkawari bai sa ba, sai dai kai ne baka cika sharaɗinsa ba. Sharaɗin da ya ce man yattaqillaha, kai baka cika shi ba. Mu abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana.
Su amin, malalla ya saka da alkhairi. Domin ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malam, menene matsayin sallar mutumin da ya bi jam'in sallah daga baya ya gano cewa kurame ne suke sallar, don ko kabbara ma ba sa yi, sai dai su riƙa taba juna idan za su tafi ruku'u ko sujada da dai sauransu? Sannan kuma su ya matsayin tasu sallar a haka?
A ba abin kurma sallah, saboda dukkan wasu rukunai na sallah ba zai iya su ba, ba zai iya karatu ba, zai iya kabarbari ba, kabbara harama ba zai iya ba. Kai kana da ikon waɗannan abubuwa, sau haka ba za ka bi shi sallah ba in har ka san kurma ne. Shi kuma in yayi sallah aka tayi, saboda shi abin da zai iya kenan. Shi fattaqul Allah masabatu, ko kiyaye dokar Allah iya iyawar ku, shi iya iyawarsa kenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amma ba abin sa sallah, shi ba ya limanci. Saboda da zarar ka fahimci kurame ne ma, ka fahimci ba a kabbara ba ana abin, sai ka katsa sallar ka, sai ka yi abin iqama, ka tada taka sallar. In kuma za ka yi saboda kada su ji ba daɗi, ka bi su a hakan a ƙare, amma ka tashi ka sake sallar ka, wannan sallah ba ta yi ba.
To sai wanda ya ce malam, yana da yaya ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To ya ce to ya samu rashin fahimta da iyayensu har suka ce su fita daga harkar shi. Ya ce to yanzu yana cikin wani mawuyacin hali shi yayan nasa, shin zai iya taimaka masa? Domin mahaifinsu ma ya ce ko taimaka masa suka yi bai yafe ba.
Shi musulunci baya son don wani ya shiga wata matsala ko ya rashin mutunci a ki taimakonsa. Dole ne a samu waɗanda za su ci gaba da taimaka masa har su fi tsamar da shi daga cikin wannan halaka da yake ciki. Annabi cewa insur akhaka zaliman aw mazlum. قال يا رسول الله أنصره مظلوما فكيف أنصره ظالما؟ قال تأخذ يده وتمنعه عن الظلم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ka taimaki dan uwanka, shine za a zalimi ko shi aka zalunta. Suka ce ya Rasulullahi, mun san ya za mu taimake shi in an zalunce shi, amma ta ya za mu taimake shi in shine zalimi? Ce ku kama hannunsa ku hana shi zalunci. Shi kaga koda shi ne azzalimin mara kirkin, yana buƙatar a taimaka masa. Taimakon nan nashi shine a sanya aka yi aka hana shi. Shi yasa muhimmar annabawa aikinsu kusan ya shafi kowa, kowa da kowa kiransa suke akan cewa sai abin da kasan likita ba ya da An kawo shi asibiti, 'yan sanda sun kashi, dole ya kula da shi, ya ba shi treatment yadda yake ba wa kowa. To haka ya kamata kowane musulmi dan uwansa musulmi in ya shiga cikin wani abin da a yi yadda aka yi aka don kwafar wannan abin, in wata doka ce za a tsayar masa ma a tsayar masa da wannan dokar a kansa don ya zanto an hana shi ci gaba da wannan abu da yake na rashin na yin daidai. Saka mahaifi ba zai dakatar da 'yan uwa daga taimako da yake, musamman ma in ya shiga cikin wani yanayi kamar yadda zo nake faɗa cewa ya shiga wani hali mawuyaci. Kaga wannan yanayi ne da watakila yanzu zai fahimci abin da ake gaya masa inda bai fahimta ba, yanzu zai gane kuransa inda bai gane ba. Kaga wani yanayi ne da za a iya ƙara jawo shi jiki kuma ya wa ɗan uwansa wannan ba.
To sai shi kuma ne ke cewa malam yana son bayani game da zaman da mutum zai yi bayan sallar asubahi kafin rana ta fito. Ya ce yanzu rana takan fito 6:15, to kuma a daidai lokacin da yake yin nafila sai ji an ce wani lokaci na masu bautar rana, to malam minti nawa zai kara, kuma zai iya amsa gaisuwa idan an yi masa a wannan yanayi na zama koko zikiri zai ta yi?
Abin da ake so rana ta ɗaga ta yi haske, ba wai daga ta fito ba. In ta fito minti 6:15 wannan tana jajajajen, wannan lokaci ne da masu mata sujjada suke mata sujjada. Bai kamata kai musulmi ya zanto ka kwaikwayi wannan abun ba. Sai kai ƙoƙari kaga cewa ka kauce ma wannan. Ta yaya? Shine sai ka jinkirta har lokacin da ranar za ta ɗago ta yi haske. Sauraka in har ka ga rana ta yi haske sai ka tashi ka yi nafilar da kake so ka yi. Wannan shine abin da ake nufi. Kuma ba wai ana nufin in kana wannan zaman ba kakkai kowa magana, a'a. In wani ya zo maka magana za ka ansa masa, in ya yi tallama za ka ansa masa, in kana buƙatar kai ma kai ma wani magana za ka yi masa. Ba sallah ba ce da ake ce kakka yi magana a cikinta. Wannan za ka yi kowa magana in kana da buƙatar hakan.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam yana zuwa masallaci a unguwarsu da zarar an yi kiran sallah, kuma yawanci liman baya unguwar a sallah azhar da la'asar da kuma magriba. Ya ce akan tura shi ya limanci, shi kuma yake ganin ƙarancin ilimin sa yasa yake yin baya baya. To hakan yasa sai ya riƙa jinkirtawa sai an tare iqama kafin ya je masallacin. Shine ke tambayar ya hukuncin wannan jinkirin da yake har a tare iqama.
Ba komai, tunda da yana samun sallar ba wai laifi yayi ba. La iyaka wato in ya zanto shi baya da ilimin da zai ja sallah, baya da ilimin kamala. Wacce mutane suka ga mutum da kasumba da gemu cikin shigarsa koyaushe cikin kamala, to in aka tashi limanci shi ake fara kallo.
Cewa wannan ba zai yiwu ya zama mai shiga irin wannan ba kuma ba da karatun da zai ja sallah, sai a tura shi. To ya zanto haka suka ga suka yi zato su ma su fahimci ba wai kawai kamala ta halitta kawai ake duba ba ko ta shiga a ce mutum ya ja sallah. Amma dan kayi jinkiri baka je ba sai aka yi kama, ba laifi kai ba, baka ba za a ce ka saba wa Allah dan kai wannan ba.
To sai saƙon BY Ahmad daga Gombe, shi kuma yake cewa idan mutum ya bar bismillah lokacin fara alwala da gangan, shin ya matsayin wannan alwalar tasa?
Alwalar tana nan. Barin bismillah cewa bismillah ba shi ke lalata alwala ba, don cewa akwai hadisi da ke cewa la wudu'a liman lam yadhkur ismallah, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Hadisi ne da an yi ta maganganu almazahib al-arba'a ɗin nan duka da ya ce ma'anarsa shine in baka ce bismillah ba baka da alwala. Sun yi ta faɗar ma'anoni daban-daban, suka ce la wudu ana nufin la wudu a kamilan, ma'ana ba cikakkiyar alwala, kana da alwala amma kuma alwalarka ka bar wani abu mai tsada, shine faɗar bismillah ba kai ba, alwalarka ta ci tana na amma ba ta samu cikakkiya ba. Wasu kuma suka fassara shi akan kayi alwala amma ba da niyyar alwala ba, to wani baka da alwala. Wasu sun fassara shi da wannan, amma dai ba wani wanda zai ce in baka yi abin da ba baka yi bismillah ba alwalarka ta ɓaci. A'a, wannan zahirin hadisin ba haka yake nuna ba.
To sai wannan shi kuma ya ce ya matsayin kuɗin da wasu ma'aikata suke ci gaba da karɓa a matsayin albashi bayan sun tafi ƙarin karatu zuwa gaba kuma ba sa yin aikin.
In har ma'aikatar da suke aiki ita ta ba su wannan, ba komai. Abinda ake dubawa shine yaya tsarin yake, yaya system ɗin yake, ya aka tsara. In an tsara cewa mutum in ya tafi makaranta a ci gaba da biyansa saboda karatunsa da iyalansa da yake ɗaukar nauyi da sauransu, har ya je ya dawo ya ci gaba da aiki, babu komai, sai a karɓa. Amma in ya zanto kamar misali ya gudu a ɓoye ba a sani ba, baya zuwa aiki kuma yana karɓa albashi, wannan shine ya laifi. Ba da izini yake karɓa albashin ba kuma baya aiki. Amma in ya zanto da izini ne, tsari ne na ma'aikatar haka aka tsara, duk wanda zai tafi karatu aka ba shi izini, to za a ci gaba da sakan masa albashi. Wannan ba laifi yayi ba. Sujada a nan take. Dole sukuri ta zo a cikin hadisin Ka'ab ibn Malik, lokacin da Allah ya saukar masa da saukar da ayoyin da suke wanke su cewa an karɓi tubansu, ya faɗi ya sujjada. Sannan faɗuwa ya sujjada ita ce annabi Dawud yayi, ce fastaghfara rabbahu wa zanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Kharra raki'an kharra sajidan. Da ya fahimci fitinar sa Ubangiji subhanahu wata'ala yayi, ya nemi gafarar Ubangijinsa, ya faɗi ya sujjada. Ce cewa wannan sujjada ce sujudu nabiyin ne, ba sujudu tilawa ba. Saboda ka yi faɗi ya sujjada, faɗuwa su yi sujjada wani daga cikin abin da yake sunna idan wata ni'ima ta samu mutum.
Sai wanda yake cewa malam ya yi bayani a karatunsa cewar duk inda Allah ya magana da cewa mu, to aiki ne da yake wakilta, wato yake wakilta mala'ikunsa a kai. To shine ke tambayar malam har da faɗin Allah subhanahu wataala faqaddarna fa ni'mal qadirun.
Na'am, ya karanta ayoyin da suke baya, ai zai ji cewa maganar halitta ce ta ɗan adam. Alam nakhluqukum min ma'in mahin waja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu halicce ku daga wani wulakantaccen ruwa. Halittar ɗan adam, halittar ɗan adam kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Lokacin da yake ɗigon mani har lokacin da kuma mala'ika ya rubuta masa rai, ya rubuta ajalinsa, ya rubuta arzikinsa, ya rubuta aikinsa, ya rubuta shaqiyu ne au sa'id. Kaga wannan Allah yana yin shi bi wasu mala'ika. Saboda haka halittar ɗan adam a ciki tana kammaluwa ne ta hanyar qaddarna fa ni'mal qadirun. Muka kaddara komai na halittarsa. Ko muka kaddara masa komai a rayuwarsa, fa ni'mal qadirun. Madalla da masu kaddarawa. Haka komai nashi na rayuwa akwai wasu abubuwa wanda duk yana yin shi ne ta hanyar taimakon mala'iku. Suna cikin faqaddarna fa ni'mal qadirun. Saboda inda Allah subhanahu wataala ya magana da sigar inna ko nahnu, zaka samu cewa aiki ne da yake yin sa da wasiɗar mala'ikunsa. Wanda Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi magana akan wannan cikin Majmu'ul Fatawa. Da wani aiki za ka samu in kuma harkar ibada ce, bauta ne, Allah ba ka ta da sigar jami, zai kata da sigar shi kadai. Iyaya farhabun, iyaya fattaqun, saboda shi kadai ake wa tawakkal ala Allah. To tawakkal alaina ba ce ba cewa tawakkal alaina, tawakkal ala Allah. Saboda haka za ga cewa amma in aiki ne wanda yake ta hanyar mala'iku kamar karɓar rai, Allah subhanahu wataala shine mai karɓar rai. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah shi yake karɓar rai in sa zo mutuwa. Amma ta hanyar mala'ikunsa. Ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kaga ana aka faɗi mala'ikan mutuwa shi ne yake a wani guri kuma hatta idza jaa ahadakum ahadakum tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Kaga tawaffathu rusuluna nan kuma sai aka faɗi da yawa mala'iku can, mala'ika da can kuma Allah shi da kansa. Saboda mala'ikan mutuwa yana tare da wasu mala'iku da suke tare da shi, wanda suke tare da mala'ikan mutuwa in sun zo karɓar rai. Saboda duk wani aiki da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi tare da hannun ta hanyar mala'iku, sa ga cewa ya zo da sigar jam'i saboda su yake wakiltawa su yi wannan aikin. Kamar fa'iza nahu fattabi qur'ana, mala'ika Jibril shi yake kawo wahayi daga Allah subhanahu wataala zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga qira'ar mala'ika Jibril ita ce qira'ar da ake magana fa iza qara'nahu ay iza qara'ahu Jibril. Amma Ubangiji subhanahu wataala tunda shi ya sa shi sai jingina abin zuwa gare shi. Za mu ga Mu ga ta muminai, Allah subhanahu wataala, wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusan sun fahimci haka, kamar yadda Allah ya ba da hikayar shayataziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim qul la ta'tadhiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Mu'minai ne suke ga munafikai, kai Allah yake cewa ya'tadhiruna ilaykum idza raja'tum ilayhim, za su zo su ta kawo hanzari yayin da suka dawo gida, su zo su ta kawo hanzari, ga dalili ga dalili da ya hana su fita ta yaƙi tare da ku. Qul, ka ce, lan nu'mina lakum, ba za mu taɓa gaskata ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Allah ya ba mu labarurrukanku. Kaga Allah ya ba musulmi ko mu'minai labarurrukan munafikai ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam bi wasita. Shi yasa ce qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, ce qulu amanna billahi wama unzila ilaina, wama unzila ilaina, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai aka saukarwa da wahayi, sauran mu'minai su ba a saukar musu ba, amma saboda su ma sun samu wahayin tawasiɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce wa ma unzila ilaina. To irin wannan yana nan a cikin kowa kusa da shi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sama da wato jijiyar wuyansa. Kaga kusancin da ake magana shi kusancin mala'iku, shi yasa a gaba ce iz yatalaqqa almutalaqiyan, saboda kusancin Allah da bawansa bai takaita a lokacin da mala'iku suke kusa da shi ba. Kusancin Allah da bawansa da iliminsa da ikonsa da ainihin taimakonsa wannan a koyaushe, sawa'un akwai mala'ikun ba mala'ikun, Allah yana yin wannan. Saboda qurbi lahi ila al-insan ba shi da taƙaidi da iz
Babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu.
Abu namu
maganin akwabe mu.
Rahama Rediyo Abuja
akan mita 104.1. Wuri na zamani.
Rahama Rediyo Abuja.
Mun tanadar muku ƙayatattun shirye-shirye na ilmantarwa gami da faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa.
Kasance da Rahama Rediyo Abuja
domin samun sahihan labarai kai tsaye kuma a kan kari.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shehu malaminmu a Dr. Sheikh
Ce musalla ba. Musalla wani guri ne da ba a salloli biyar a gurin. Dai wasu mutane sukan haɗu saboda wata buƙatar su a wani lokaci, kamar lokacin kasuwanci a kasuwanni, Ya zama suna yin sallah ko kuma wani tafiya ta haɗa su, su haɗu a wani guri su yi sallah, wannan sunan shi musalla. Amma ana salloli biyar a gurin da limami ratibi ko limamai ratibai, ya zama masallaci. Masallaci kuma yana da hukunce-hukuncensa da abubuwan da suka keɓanta da shi wanda musalla baya da wannan. Na saboda haka ba sallah kuma mutum da zai yi ladan da zai samu wannan yana da alaƙa da gwargwadon ikhlasinsa da yadda ya ɗabbaka sunna wajen sallarsa, wajen kiyaye dokokin sallah, farilla bai kula da waɗannan ba, wani kuma ya zo a musalla ya kula da waɗannan kuma ya sallar shi tafi lada. Na'am, amma masallaci daban, hukuncin musalla kuma daban.
To sai wani yake cewa malam, yakan ga wasu idan ana sallah kowace kabara sai sun ɗaga hannu. To malam, shin menene matsayin hakan?
Wani saɓani ne na malamai da yawa. Daga cikin malamai suna ganin kamar Hanabila da Shafi'iyya suna ganin gurare huɗu ake daga hannu a sallah: lokacin kabbara harama, da lokacin da mutum ya tafi ruku'u, da lokacin da ya dago daga ruku'u, da kuma lokacin da zai dago daga ainihin sujjada ya miƙe tsaye. Wannan mazhabar Shafi'iyya da Hanabila suna ga waɗannan gurare guda huɗu su ake daga abin nan, saboda hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya ambaci waɗannan gurin kuma ya ce in zai tafi sujjada baya daga hannu, ko zai dago daga sujjada baya daga hannu. Abu Hanifa shi yana gaban da kabbara harama ba inda aka daga hannu, sauran gurare sai dai ka faɗi abin nan. Wasu daga cikin malamai sun inganta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yana cikin Sunan Ibn Majah cewa akwai daga hannu tare da kowace kabbara. Wasu sun inganta shi, wasu kuma sun raunana shi. Wanda suka inganta shi kamar Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi bi shawahidihi, cewa yana da shawahid wanda suke ƙara ƙarfafarsa da zai iya zama hadisi hasan. Saboda haka shi yana fatawa da wannan cewa dukkan inda ake kabbara a tafi ko a ɗago to za a iya ɗaga hannu. So wanda ya gamsu da ingancin hadisin yana iya ɗagawa, wanda kuma yake ganin a maganar waɗanda suka raunana hadisin kamar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad a nuna hadisin, to wannan su kuma za su zama dan ba su ɗaga ba su ba su yi laifi ba. Saboda haka saɓani ne bisa da aka gina shi bisa inganta hadisin ko Akwai far'i, reshe ne ka haɗa shi da tushe, wani asali, saboda wani dalili, wani sabab da ya ƙulla tsakaninsu. Ya zanto ka dubi nan, ka dubi wani, a hukunce-hukunce na mu'amala ana yin sa, a hukunce na mu'amala wanda ba su shafi ibadat ba, ana yin ƙiyasi, wanda shine ra'ayin ɗaukakin malamai in banda zahiriya, su ne ba su yarda da ƙiyasi ba. Amma ɗaukin malamai sun yarda da ƙiyasi, amma a cikin babin mu'amala, ba a cikin babin ibadat ba. Cikin babin ibadat ka yi ƙiyasi ka fitar da wata ibada wadda babu nasi a kanta, wannan baya daga cikin abin da shari'a ta yarda da shi.
To sai wani ke malam, shin me ake nufi da
Salaf? Ana nufin as-salafu salih, don kalmar as-salaf tana nufin duk wanda ya gabace ka salaf ɗinka ne. Amma a nan a ce salaf ana nufin as-salaf as-salih, magabata na ƙwarai. Aka ce magabata na ƙwarai, farkon waɗanda za su ake magana akan su ne sahabbai, sai kuma tabi'ai, sai atba'ut tabi'in. Waɗannan su ne alƙurunu thalatha al-mufaddala, su ne annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Nabi ce mafificin alƙarni su ne nawa, shine sahabbansa, sannan wanda za su zo bayan su su ne tabi'ai, sannan wanda za su zo bayan su su ne atba'ut tabi'in. To waɗannan su ne abin da duk a lokacinsu addini ya fi koyaushe tsafta. Wato bayan su addini ya gurɓace, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ce, sannan wasu su zo wanda ƙarya za ta watsu a cikin su, mai yafshu al-kadhib. Bayan waɗannan kuma ƙarya za ta watsu ta yi yawa. Amma waɗannan su al'asulu a gaskiyar ita ce asali. In ka ga ƙaryar to shigowa ta yi, shigo gwace, amma asali addini yana da tsafta a lokacin, yana da nagarta, bai gurɓace, bai lalace ba. Akwai wasu abubuwa dai da gwargwadon kusancin lokaci da annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon tsaftarsa. Zamanin sahabbai ya fi kowane zamani tsafta, zamanin tabi'ai shi kuma bai kai na sahabbai ba, amma ya fi na atba'u tabi'ina tsafta. Zamanin atba'u tabi'ina bai kai na tabi'ai ba, amma ya fi na waɗanda duk suka zo baya tsafta. Waɗannan uku su ake cewa as-salafus salih, abin da duk suka tafi a kansa na addini da fahimtar da suka yi wa addini tun kan aƙida da ibada da mu'amala. To wannan shine addini na gaskiya. Abinda duk baya tare ba su fahimce shi a matsayin addini ba, to duk wanda zai zo da shi a matsayin addini ko ya zo da wani abu da ya saba wa abin da su suke faɗa, to ba zai zama addini ba. Wannan shine abin da ake nufi da aqidar salaf ko ibadar salaf ko kuma akhlaq, halayya na salaf. To kuma aka ce ahlus sunna shine wanda duk suke tafiya Akan doran wato koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya da ta ƙunshi addini. Sunna a nan ba ana nufin abin da a fiqhu ake cewa sunna ne, wannan farilla, wannan sunna, ko kuma wani abin da ya tabbata a hadisi a ce wannan sunna ce. A nan ce sunna ana nufin abin da Annabi yake kai shi da sahabbai. Sunna tsohuwar kalma ce tun zamanin tabi'ai, ta zo kamar da yake cikin muqaddimar Sahih Muslim, hadisin Muhammad ibn Sirin da yake cewa ba su kasance ba, wato yana nufin sahabbai da ya suka ba su kasance ba suna tambayar masu ba da hadisi akan isnadi, wato ba sa tambayar ka kawo hadisi ce ina isnadi, gunwa ka ji, shi kuma gunwa ya ji, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa, domin me? Domin a lokacin gaskiya ita ce tafi yawa. Falamma waqa'atil fitna, yayin da aka samu fitina, sun kai ma ga su kashe khalifa, kaga sun fara ƙarfi kenan. To shine sai suka ce sammu lana rijalakum. Duk sanda zaka kawo hadisi ya ce to faɗi mazajen hadisin, gun waye kai kaji, sai ka faɗe shi a ji waye shi. In an san shi amintacce ne shi kenan, shi kuma gun waye ji, har a dangane da sahabi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine rijalis sanad. To in sai yake cewa sai su fa yu'khadhu min hadithihim wa yanzaru ila ahli al-bid'ati wa la yu'khadhu min hadithihim. Sai a duba in an ga ahli sunna ne sai amfani da kalmar. Zuwa kan aka ce ahlus sunna a kowane zamani ana nufin waɗanda suke ƙoƙarin kwatanta irin rayuwar da Annabi da sahabbansa suka yi ta fuskar aƙidarsu, ta fuskar ibadarsu, ta fuskar mu'amalarsu, ta fuskar halayyarsu, zamantakewarsu, wanda suke ƙoƙarin su kwatanta wannan, to su ne ake cewa ahlus sunna, shi ake cewa mabiya sunna. Aka kalmar sunna a nan ba wai tana nufin hadisi ba. Kalmar sunna a nan tana nufin alhala allati kana alaiha Rasulullahi wa ashabu, halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikinsa da shi da sahabbansa, shine ake nufi da sunna a nan.
Na'am. To sai wanda take cewa malam, ita ce take karanta ayoyi 100 a kowane dare saboda ta ji falalar wanda ya karanta aya 100 da wanda ya karanta 1000 da wanda ya karanta 10, amma daga baya sai ta cewa
Wanda ya karanta aya ɗaya za a rubuta shi cikin abin nan, ba za a rubuta shi cikin masu ƙiyamul layl, wanda ya karanta za a rubuta shi cikin gafar wanda ya karanta aya 100 shi kuma za a rubuta shi cikin al-muqantirin, cikin masu yawan lada a ranar gobe kiyama. Sai ta fahimci cewa a nan da aka ce man qama bi aya, man qama bi ashri ayat, man qama bi mi'a, ana nufin Qiyamul layli. Shikenan sai ta riƙa yin qiyamul lailin mana. Kawai sai tashi ta karanta aya ɗaya ta kwanta, ko ta karanta aya 10 ta kwanta, tunda ta fahimci cewa qiyamul lailin ake nufi. Dan baki qiyamul lailin ba za ki samu wannan ladan ba. Ba a ce haramun ba ne ki karanta aya 10 in ita abin da za ki iya. Amma dai ki sani cewa ba ke ce ake magana a kanta cikin wannan hadisin ba, wacce take qiyamul laili ake magana. Kuma tunda kin fahimci haka, ki tashi ki qiyamul laili mana, me damuwa a ciki?
To sai wannan ita ma take cewa ita ce aka bata wani yadi, amma a jikin yadin akwai zanen tsuntsuwa, sai ta ji an ce ai ba za a yi sallah da shi ba. To shi take cewa ta iya ajiyewa sai sanda ba sallar za ta yi ba sai ta yi amfani da shi.
Da akwai zanen wani abu mai rai, ba a yadda dinga amfani da abin da yake da zanen wani abu mai rai ba. Zane abu ne da aka haramta shi. Haramta zana wani abu mai rai haramun ne. Sai shaddun nasi azaban yawm al-qiyamati al-musawwirun, wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar kiyama su masu sauraka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani labule da irin wannan yasa an yayyage shi. Sauraka ba wai magana sallah kaɗai ba, ko da ba a sallah ba ne ya kamata ga abin nan, ko ke kawar da in akwai da za a ke kawar da zanen sai ki ko ki je a rina miki shi.